Well, we are here in Katsina pursuant to the establishment of the state chapter to come and inaugurate chapter and pass and unveil documents that reflect on what the first study that was made, reflecting what are some of the issues that have been identified in Katsina State. And for the members of this chapter to have a look at it, digest it, discuss it, and see whether there is any improvement as to what the document contains to better the chances of it being adopted by the higher authorities, which will now improve and promote peace and security in our communities.
In your general assessment of security situation in the country, how will you assess it generally?
Well, every Nigerian knows that when you listen to what is happening on a daily, to study and to find solutions to some of these kind of problems that are created. Ko abubuwa da ke faruwa a ƙasar mu ta Najeriya. A wannan lokacin, duk mai hankali da kuma wanda yake ƙaunar ƙasar nan da kuma ke ƙaunar jama'arsa ya kamata ya ga yadda ya fara dubawa, ya ga yaya za ya taimaka a samu zama lafiya, a sami tsaro, yadda kowa da kowa zai fita abin da ya dace da shi, ya bi rayuwar da take. A'a, gani muka ya kamata mu zo mu zauna mu tattauna tsakaninmu.